Idan kuka saurara, Alino wanda lodi.
Ya ɗauko garin rogo.
Kuma Sani Baraka ya lodi, ɗan mazai ma ya lodi.
Wannan wake ya ɗiba.
A ɗan kwama ya lodi.
Allah ma.
Ile makabu ma ya lodi.
An gina babban tashar Sokoto a tsakanin shekarun 1989 zuwa 1992 a zamanin marigayi Alhaji Shehu Kangiwa, gwamna na farko na jihar Sokoto. Tun daga wannan lokaci, ba a sake samun wata babbar tashar mota a jihar ba sai a zamanin tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda aka samar a shekarar 2014 zuwa 2016, wacce jama'a suka fi sani da tashar Alu. A wannan zamani da muke ciki, Allah ya albarkaci Sokoto da sabon gwamna mai jajircewa, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda ya ɗauki nauyin sake fasalta wannan tasha cikin sabon salo na zamani da ci gaba. Kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto ya ziyarci wannan tasha domin ganin yadda aikin ke tafiya, kuma sun tabbatar cewa aikin yana gudana cikin tsari da aminci. An sake gyara wannan tasha ne domin rage cunkoso da rashin tsari a tsofaffin wuraren tashi da saukar fasinjoji a cikin birnin Sokoto. Samar da ingantaccen wuri ga direbobi da 'yan kasuwa domin gudanar da kasuwanci cikin tsari da aminci. Abubuwan da sabuwar tashar ta tanada sun haɗa da babban filin ajiye motoci da zai iya ɗaukar motoci sama da 200 lokaci guda, kasuwar abinci da kantuna, masallaci da banɗakuna, ofisoshi da wuraren hutu ga matafiya da direbobi. Wakilin Muzayyana Halliru Kilisa ya tattauna da wasu daga cikin 'yan kasuwa da direbobi a wurin, inda suka bayyana farin cikin su kan yadda aikin ke tafiya cikin natsuwa da tsari.
Dai ni ce Fatima mai abinci tashar Alu, amma take na Fatan Ahmadu Baba Alu. Ina miƙa godiya ta ga Baba Alu Sarkin Yamma, ga gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu. Allah ya saka musu da mafificin alheri. Na ji daɗi ƙwarai, na yi farin ciki da Baba Alu ya zaɓan muna, Allah ya zaɓi Baba Alu ya zaɓan muna Ahmadu gwamna, saboda ba a taɓa gwamna ɗan haihin Sokoto ba ga wanga lokaci irin Allah ya zaɓan muna Ahmadu. Alhamdulillah, gaskiya game da tashar Alu mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Ina ciki kuma da farko har ƙarshe aiki ina nan ina ganin yadda yaka gudana sosai. Da lokacin Baba Alu tashar take, amma ba a samu gwamnan da ya gyara ta ba sai ga ɗanai Baba Ahmadu, Alhaji Ahmadu, gwamnan jihar Sokoto. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma aiki ya kankama, ko da yaushe ana nan ana yi tasha, an inganta muna ita, an gyara ta sosai. Allah ya saka musu da alheri, mun gode. Kuma Ubangiji Allah ya ba shi ikon yayi shekara 8 bisa kujerar mulki.
Haka kuma, a tattaunawar da ya yi da Ahmad Bello Madinka, shugaban sashen social media na gidan gwamnatin jiha, ya tabbatar mana cewa Gwamna Ahmad Aliyu ya saya musu motoci 70 domin inganta harkokin sufuri a wannan tasha. Tashar ta kasance cibiyar sufuri ta arewa maso yamma, inda ake samun tafiye-tafiye zuwa jihohin Kano, Katsina, Kebbi, Zamfara, Neja, Kaduna, Abuja da wasu jihohin Arewa. Wannan ci gaba kuwa yana ɗaya daga cikin shawarwarin alheri da dattijo Sarkin Yamman Sokoto, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko Baba Alu, da yake baiwa ɗansa mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto domin tabbatar da ci gaban jihar Sokoto a kowane fanni. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto bisa wannan gagarumin aikin ci gaba. Haka kuma, muna miƙa godiya da jinjina ta musamman ga kakakin ɗariƙar Ƙadiriya ta jihar Sokoto, Malam Nafi'u Ɗan Haja, bisa goyon bayan da yake bayarwa wajen isar da wannan saƙo. A ƙarshe, kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto na miƙa fatan alkhairi da godiya ga mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto bisa irin jajircewa da himma da yake nunawa wajen aiwatar da wannan aiki mai amfani ga jama'ar jihar Sokoto.